Donald Trump da Netanyahu sun karya alkawari. Daman na san cewa su ne za su fara karya alkawari. A cikin 10 condition da ƙasar Iran ta bawa America, abinda take nema America ta yadda kafin ta tsagaita wuta, akwai cewa termination of all military offensive in resistance groups Lebanon. Suka ce a daina kai hari wa ƙasar Lebanon. Yana ciki, suka ce a daina kai hari a ƙasar Lebanon. Suka ce saboda Lebanon resistance groups nasu ne, proxy groups nasu ne, kuma yana cikin agreement da aka yi wanda ƙasan America through JD Vance, that is mataimakin shugaban ƙasan America JD Vance, ya sa hannu, wanda turo representatives nasu a ƙasan Pakistan, Iran ma ta turo representatives nasu. Haka foreign minister na ƙasan Iran ya bari, Abbas Araghchi, ya ce Lebanon ba za su yi abandoning ɗin 'yan uwansu ba wanda suke taimakon su, a ce kuma an zo tsagaita wuta a ce banda su a ciki. Su ma cikin tsagaita wutan da America suka nema, su ma sun nemi alliance nasu. Alliance nasu Isra'ila ne, Isra'ila a daina kai musu hari, su kuma Iran ta daina kai musu hari. To mene kuma jiya ƙasan Isra'ila ta kashe mutanen ƙasar Lebanon 250, sun jikkata ne 100. Fi sabilillahi, wani irin mutane ne wayannan mutanen? Wani irin mutane ne wanda ba sa son zaman lafiya? Yara da ƙanana da mata da tsoffi 250, an jikkata mutane 100. Wani irin mutane ne wanda ba sa son zaman lafiya? Mutane wanda aka yi su kawai su ba sa son zaman lafiya. Bayan an yi agreement, an tsagaita wuta, an yarjejeniya, an sa hannu, an ce an yi tsagaita wuta na sati 2, amma ba a je ko kwana 2 ba mutanen nan sun kashe mutane 250, sun jikkata 100 a ƙasar Lebanon. To Iran sun ja kunnen ƙasar Isra'ila, sun ja kunnen su, sun ja kunnen, suka ce musu idan suka ƙara kai hari, in suka sake kai hari, to tabbas za su yi pull out a cikin wannan agreement, za su fita daga cikin wannan yarjejeniyar da aka yi da tsakaninsu, za su fita daga cikin yarjejeniyar nan. Suka ce ba za su yadda ba, bayan an yadda an sa hannu kuma an yarjejeniya, kuma yanzu daga baya su ce ban da Lebanon. Imagine a ce ƙasan America, JD Vance, mataimakin shugaban ƙasan Donald Trump, mataimakin Donald Trump, yake fitowa ya ce wai Iran will be mad idan suka ce wai dole sai an sa Lebanon a wanda za a tsagaita wuta, wai su sun zama mahaukata idan suka ci in dai ba su yarda cewa an yi wannan sulhu su kaɗai ba in an sa Lebanon ne. To fi sabilillahi, ta yaya ba za a sa Lebanon ba? Saboda Lebanon resistance groups na ƙasar Lebanon, Hezbollah, sun taimaki ƙasar Iran a wannan yaƙin. Ina gaya muku, sun taimaki ƙasar Iran by 40%. Suna ɗaya daga cikin wanda suka taimaki ƙasar Iran. So Iran ba za su yi abandoning ɗinsu ba, ba za su bar su haka kawai ba, ba za su bar su ba. So dole ne ina goyon bayan ƙasar Iran, idan wayannan mutanen suka fito suka ce banda Lebanon, to kawai a koma filin daga, a koma filin daga. Ina ga the only language Isra'ila understand shine war. They understand faɗa. Su ba abin da suka understand shine sai kafi ƙarfin su shine za su tsagaita wuta, za su nemi tsagaita wuta. The other time su suka nemi China, suka roƙi China, China ta roƙi Pakistan, aka tsagaita wuta. To wannan karon an fara fa ba tsagaita wuta fa, sai sun ji a jikinsu. Ina ga kamar ƙarshen rusawan daular ƙasar Isra'ila wannan shekarar ne, a 2027 ko 2026 nan, ina ga sun zo ƙarshe. Allah ya taimake mu gaba ɗaya.